Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
كنا به عالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. ولقد حقيقة آتينا إبراهيم رشده من بيوى النبي إبراهيم عليه السلام shiriyarsa, wato rushdu kamar yadda muke karantawa dai, yahdi ila rushdi, wani abu ne wanda yake gaba da hudan, wato in hudan shiriya ta yi ƙarfi ake kiranta rushdu. Wato kamar yadda Annabi Musa ke gaya wa Khadir da aka hada masa, halatta bika ala an tu'allimani mimma ullimta, bai ce hudan ba sai ce rushdan, domin hudan dai shi dama muhtadi ne, mai shiryarwa ne. To a kaman baya can kuma man yahdillahu fal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshidan. Wato rushdu wani abu ne wanda ake samun sa cikin huda, ƙarfin shiriya shine ake kiransa rushdu. To da yake Annabi Ibrahim shine shugaban muhsinina, shi kuwa maqamul ihsani kullun sha'anin sa yake, da'iman in Allah ya ambace shi ya ambaci kalmar ihsani, wa ma kana minal mushrikina. To saboda haka aka ambata masa rushdu wanda yake kama da irin nasa, ba irin na mutane ba, irin nasa na manyan annabawa. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam shine na biyu a cikin halitta a daraja, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Annabi Ibrahim alaihi salam. Ga shi kuma sai a samu Annabi Musa wajen daraja ba wajen tarihi ba, daga nan sai a samu Annabi Nuhu, daga nan sai a samu Annabi Isa alaihi salam, to daga nan sai mala'iku kuma. Wa laqad atina Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Wa laqad haqiqa atina Ibrahim, mun ba Annabi Ibrahim rushdahu shiriyarsa min qablu tuntuni, wa kunna bihi tuntuni, wato tun gabanin aiko Annabi Musa da Haruna. Mun karanta tarihin Musa da Haruna, Allah ya ba su littafin At-Taura, wanda bayan Qur'ani duk duniya ba taɓa samun littafin Allah wanda ya kai kaman At-Taura ɗin ba. Saboda haka ne ake maganan At-Taura, daga Qur'ani sai At-Taura. To ana maganan mai littafi, annabin Allah, mutum mutum manzon Allah wanda aka yi masa wahayi, wanda yake da littafi ne. Sai aka fara kawo Musa saboda littafinsa yana da girma dangane da sufi Ibrahima. Walaqad na Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bi alimin. Muna sane da shi, kaman yana kama da Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi. Allah shi ya san cancantar da Ibrahim yake da ita, wanda aka bashi kulla a makamin annabi da manzanci da risala da ulul azmi na rusuli.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. A wannan magana ana jawo hankalin Qurayshawa cewa su suna kirari su ƴaƴan Annabi Ibrahim ne, jikokinsa ne, ƴaƴan Annabi Isma'il ne, ƴaƴan Annabi Ibrahim ne. To za a nuna musu gabar da take tsakanin Annabi Ibrahim da kayan tsafi, kuma za a nuna musu Annabi Ibrahim ɗin nan shi ma mutum ne. Da sun ce Annabi Muhammadu ai ba zai zama annabi tun da yake mutum ne, sai Annabi Ibrahim mutum ne. Kuma Annabi Ibrahim yana da littafi Sufi Ibrahima, kamar yadda Annabi yake da Alqur'ani, ko da yake ba a daidaita su. Wargadana Ibrahim rashidu min qablu kunna bi alimin. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Tuna ya Rasulullahi ga yawa mutanen Makka, iz qala lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa li qaumihi, ya faɗa wa Azar da mutanensa, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Shin me waɗannan dodannin nan, waɗanne irin dodannin nan ne, me amfanin waɗannan dodanni? Wato timsal, abin da aka sassaƙa akan hoton ɗan adam ko hoton wani abu, shine ake kiransa timsal. Misalin wani abu mai kafafuwa, mai hannaye, mai ido, mai kunne, shine ake kiransa timsal, jam'in sa ce tamasil. Ma hadhihi tamasil allati antum la akifun. Menene amfanin waɗannan dodanni ne da kuka dawwama kuka lizimta kuna bauta musu ne? Me amfanin su ne? Me amfanin su? Kamar yadda ya karanta mana cikin ibarar Suratu Maryam, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Kamar yadda zai zo a cikin surorin gaba, wa inna min shiyati la Ibrahim إذ قال لأبيه قومي ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولى عنهم معرض فراغ إلى أهله فراغ إلى أهله. Kamar yadda can kissa take da tsawo dai, shi Annabi Ibrahim ko ina an sa irin wannan kissoshi. Ma hadhihi tamathil allati antum la akifun, menene waɗannan dodanni da kuka lizima kuna bauta musu?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Qalu wajanna aba'ana laha abidin. Suka ce hujjar mu dai mu mun gada ne iyaye da kakanu, iyayenmu da kakanninmu suna bauta musu, saboda haka muke bauta musu. Wannan taklidi kenan, wato ka bi mutum akan wani abun da baka da hujja kuma baka tambaye shi ba, shi ma bai san dalili bai san hujja ba, kai dai ka bi shi kawai don kaga ana yi, shine ake kiransa taqlidi, at-taqlidul a'ma. Wato idan mutumin da kake bin sannan yardaddan malami ne, shi kenan ka huta. Man qallada aliman laqiya Allah saliman. Duk wanda ya rataye da malamin musulunci to laqiya Allah saliman, ya tadda Allah lafiya lau. Idan an kaji lahira an tambaye ka ce malam ne ya faɗa mini, to in ka ce malam ne ya faɗa, to sai a kama malam, kai kuma sai a sake kama ka ce to kai mahaukaci ne, lokacin in malam ya ce ka fada wuta za ka fada ne, to kaga sai a kama ku tare kenan. Saboda haka taqlidul a'ma, duk abin da mutum zai kar ka yadda kamar da mutum Allah. Idan malami ya faɗa maka magana ta saba wa maganganun sauran malamai, to ka ɗauki wannan magana tana daga cikin kurakuransa, domin ba wanda baya kuskure sai annabawa. Idan mutum ya ce maka istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, bin waliyai ba kyau, to sai ka tambayi sauran malamai ma haka suka ce a duniya. Idan sun ce ba haka ba ne, wannan malamin ne ya faɗa kawai don wata bukatarsa ko aiki wa waɗansu mutane, to sai ka ajiye masa wannan wurin kuskuren nasa. Misalin da muke irin wannan, kamar dai yanzu idan mutum ya ce duk wanda bai shiga wata ƙungiya ba mushriki ne, kafiri ne, to in ya faɗi haka sai ka ce to an ƙaro mana rukun arkanin islam sun zama shida kenan, ga tauhidi, ga sallah, ga zakka, ga azumi, ga haji. In ba ciko wannan ƙungiyar ba ta shida, an zama kafiri, guda biyar da sun rushe kenan, an ƙara arkanin Islami. Yana yi wa ƙara? In za a ƙara ma sai shekara 20 ɗin na kawai za a ƙara? Ai an makara. Inda za a ƙara arkanin islam su zama shida, in kana da tauhidi, kana da sallah, kana da zakka, kana da azumi, kana da haji, amma duk haka ba musulmi ba ne, sai ka ƙara rukun na shida, shiga ƙungiyar wani. An makara kenan tun da yake bata kai shekara 20 23 har yanzu. To saboda haka taqlidul a'ma ba shi da kyau. Ya kamata mutum ya sa hankalinsa. Allah lokacin da ya halicce ka bai magana da kowa ba, da yake maka arziki bai magana da kowa ba, ran da zai matar da kai ba zai magana da kowa ba, zai tambaye ka kabarinka. Kuma kar ka mai da wani mutum shine Allah ka, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. A Allah ne abin da ya faɗa duk gaskiya ne, annabi abin da ya faɗa duk gaskiya ne. Amma malamai in sun yi saɓani, to sai ka duba ka ga wacce magana ce take kama da gaskiya. Domin a ka'ida a musulunci kafiri baya zuwa Makka. To mutanen da aka ce musu kafiran nan ka auna ka gani shin suna zuwa Makka ko ba sa zuwa. In sun je Makka da to wanda ya ce musu kafiri yayi ƙarya. Man qala ya kafir faqad ba biha aduhuma. Ko annan mutane in ana gayyatar musulmai a duniya, malaman musulunci a duk duniya ana gayyatar waɗannan mutanen. Wannan zai jawo magana wata rana wani basarake babba, domin Shehu Ibrahim su ne suka kafa Rabitatul Alamil Islami, ko ce shi ne ma ya kafa, saboda an kira su taro na dina a gidan Sarki Sa'ud, to ya ba da shawarar ai haka din. To da aka kafa har Shehu Ibrahim ya rasu, kullum su suke biyan kuɗin tikitocinsa da masu rakiyarsa a Saudiya har ya rasu. Kuma sun san shi ne shugaban ɗariƙar duk duniya gaba ki ɗaya ta Tijjaniya dai. Har ma wata rana wani basaraken da ban faɗi sunansa ba ya ce ya aiki mutum ka faɗa wa Shehu Ibrahim ya min addu'a, ina da wata buƙata ta. Da mutumin ya je ya gaya masa, ya ce amma kuma muna jin labari wai ƙasar nan ba a son ƴan ɗariƙa, ka je ka gaya masa ni ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne fa, har haka yana son masa addu'a. Ya je ya gaya wa mutumin, ya ce da ya gaya masa ce falyakun ma sha Tijjaniya bai ɗariƙar da ya ga dama, ni addu'a nake yi mini. Yace to ka gaya masa zan je Madina, zan masa roƙon Allah, sai na dawo mu sadu. Ya je Madina ya dawo, shi mutumin ya ba Shehu 36,000 na riyal. A lokacin kuɗi mai tsada ne, 36,000 da yawa. Har ambasadan Senegal ya ce masa da za ka yi da magana ta wannan kuɗin sai in maka wani kamfani da shi ya zama dukiya mai sha, amma ba haka muke ba, kuɗin mu yana zuwa daga Allah ne ya tafi wajen Allah. To saboda haka ka lura in wani ya ce kai ya haukata kai mai da kai mahaukaci, kai ka san amfani da hankalinka. Saboda haka duk mutumin da ya ce masu ɗariƙa Ƙadiriya da Tijaniya kafirai ne, To tsakaninsa da masu Tijjani Kadiriya Allah ya isa, kuma Allah zai hukunci. Don ya ce Shehu Dan Fodiyo kafiri ne, Bello kafiri ne, Abdullahi kafiri ne, kuma wannan ba karamar magana bace, kuma wai an yadda har haka. An amma hadhihi tamathil allati antum la akifun, ma hadhihi tamathil allati antum la akifun, qalu wajanna aba'ana laha abidin. Yace abin da yasa muke bin waɗannan dodanni, mun tadda iyayenmu da kakanninmu ne suna bin dodanni, shi yasa muke bin su. Qala laqad kuntum.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace amma ko dai in dai iyayenku ne kuke bi a cikin wannan bautan gumaka, hakika kuna cikin bata bayyananne.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
قالوا جئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين.
Da suka ce masa, da ya ce suka ce qalu wajanna aba'ana laha abidin, sai ya ce laqad kuntum antum aba'ukum fi dalalin mubin, sai suka ce ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Shin zagin dodanni da kake yi da sukansu da kake yi da mugun tanadi da muke jin labari kana shirya musu, shin da gaske kake yi ne ko da wasa ne? Da gaske kake yi ne ko da wasa ne? Am anta min al-la'ibin.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. Annabi Ibrahim ya ce ku rabu da maganan dodanni, maganan banza. Wallahi Allah Ubangijinku shine ubangijin sammai da kasai, ubangijin komi da kowa, ni na tabbata haka, ba dodo ne Ubangijinku ba. Kamar yadda yake a cikin sura ta Shu'ara yake cewa watlu alaihim naba Ibrahim iz qala li abihi qaumi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fa nazalu laha akifin qala hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qalu bal wajadna aba'ana la kadhalika yaf'alun. Qala har zuwa shi ma inda ya ce kamar yadda ya faɗi yanzu dai. To ko ina dai haka kissoshin suke zuwa. Qalu wajitna bil haqqi wa anta min la'ibin. Qala rabbukum rabbus samawati, bari wancan magana, rabbukum Ubangijinku, rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna, shine ubangijin sammai da kasai wanda ya halicce su ɗin nan, shine ubangijinku, ubangijin dodanni, ubangijin kowa da kowa ma da komai da komai, fatarahunna wa ana ala zalikum min ash-shahidin, ni dai na tabbata wannan.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
قال تالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. To sai Annabi Ibrahim ya faɗi magana daga shi sai kansa, ya ce wallahi na rantse da Allah Ubangiji na, tallahi la akidanna asnamakum, wallahi zan yi dodannin nan naku, wallahi sai na musu mugun tanadi, sai na aikata mugun abu da waɗannan dodanni naku. Ai asalin rantsuwa da larabci da ba ake yi, a ce billahi lazi, wanda zai biyo baya da wau wallahi, na ƙarshe shine tallahi, shine na uku. Tallahi na rantse da Allah, lakidan na asnamakum, zan yi mugun zan shirya waɗansu abu masu muni wanda zan yi wa wannan dodannin nan naku, ba da an tuwallo mudbirin, lokacin da ba kwanan in kun juya kun ba da baya, to akwai abin da zan yi da dodannin nan naku.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Menene kaidin da ya niyya wanda zai yi din? Ashe abin da ya shirya gatari zai ɗauko ya sassare su, ya sassare su, da yake da katako aka yi su, ya sassare su, ya sassare su, idan ya gama sai ya bar guda ɗaya ƙato, sai ya rataya masa gatarin. Shikenan. Fajalam juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'una. Watakila in sun dawo sun ga abin da ya faru, to sa dawo wajen shi babban wanda yake rataye da gatari, ko wajen Ibrahimu in tuhuma ta kamo shi.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا sai kafiran suka ce man wane ne fa'ala, wane ne ya aikata wannan mugun aiki da waɗannan dodannin nan namu? Amma wannan akwai azzalimi wanda ya zo da ya sassare mana dodannin nan, ya faffasa su, ya kakkarya su, hakika wannan mutum ya yi zalunci.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Sami'na fatan yazkuru qalu lahu Ibrahim. Qalu, sai mutane suka ce ai kuwa, ai kuwa mun ji labari akwai wani saurayi yuqalu lahu Ibrahim, wanda ake kiransa Ibrahim, yana ambaton zai irin wannan aiki, domin mun jana ce tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina. Lalle samina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, akwai wani mutum wanda ake kiransa Ibrahim, mun ji labarin yana faɗin irin waɗannan abubuwa, watakila shine ya aikata wannan.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Tare da kafircin Namarudu da kafircin gwamnatinsa, amma ya ce a kawo mutumin da ake kiransa Ibrahimu din a gaban jama'a domin kowa ya shaida, shin wannan abu da aka ce shine ake zaton yayi, shine yayi ko ba shi ba ne. Dan saboda haka ne ake tabbatar da shari'a dole sai da shaidu, ko a wurin kafirai, balle kenan a wurin musulmi. Fatu bihi ala ayunin nasi, ku kawo shi a gaban idon mutane, la'allahu yashhaduna, watakila za su shaida cewa shi ya aikata wannan.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? To an ɗauko shi an kawo shi gaban jama'a ɗin kenan, kowa yana ji kowa yana gani, yanzu za a tambaye. Suka ce a anta, shin kai ne fa'alta hadha, ka aikata wannan mugun aiki, bi alihatina, da gumakanmu, ya Ibrahim, kai ne ka aikata wannan?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. A'a, ko kadan, babban nan nasu shi yayi wannan aikin, ku tambaye su, shi babban nan nasu yayi wannan aikin. Nan malamai suna cewa to abu dai wanda bai faru ba ne Ibrahim ya faɗa, su ko annaba ba sa faɗin magana sai gaskiya. Yaya ina mafitar wannan? Yace a tambayi babban nan nasu shine ya aikata wannan, ku tambaye shi. Wane ne babban sarakuna? Wane ne yake da ƙarfin sare dodo? To ko ba su gan shi ba dai shine. Bal ba kabirun haza. Shi ya Annabi Ibrahim a cikin halin jazban sa ma ra'a kawakan qala haza rabbi. Falamma falaqa Allah Ibrahim falamma ra'a al-qamara bazigan qala haza rabbi. Falamma falaqa al-layla min rabbi la yakunu min adh-dhalimin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala haza rabbi hadha akbar. Falamma falat qala ya qawmi bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Su annabawa wato sun fi ganin Allah akan komai, duk abin da za su gani sun fara ganin Allah kamun su mayyaze abin. Wato ganin Allah a wajen su annaba, ma kana li basharin yukallimu Allah illa wa nawin wara'i hijabin aw yursilu rasulan fa yuhi bi izni ma yasha. Suna ganin Allah cikin sifofin Allah, suna ganin Allah cikin sunayen Allah, suna ganin Allah cikin kudurar Allah, suna ganin Allah cikin ayyukan Allah. To kamar irin mu talakawa musulmi muna ganin Allah cikin ayyukan Allah ne, amma ganin Allah cikin sifarsa ko sunansa sai su manya din. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, wanda ya aikata wannan babban nan nasu shine, fasaluhu, ku tambaye su, in kanu yantiquna, in suna magana za su ba da labari.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Faraja'u, sai wasu daga cikin su koma da ra'ayinsu baya, suka ce to ai dai gaskiya kan in an koma baya ai wanda ya bauta waɗannan shine da ya cuci kansa, tunda yake ƙungiya ce a tambaye su in suna magana su yi magana. To abin da baya iya magana ba zai kare wa kansa gatarin wani mai gatari ba, ya zama Allah. Ko dai abin akwai dai zalunci, wanda ya bauta waɗannan shine azzalimi, ba man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin ba. In akwai zaluncin ma dai wanda ya bauta waɗannan abubuwa shine azzalimi, ba wanda ya aikata wannan shine azzalimi ba.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
ثم نكسوا على رؤوسهم فقالوا لقد علمت ما ينطقون. A sai suka sunkuyi da kansu suka rasa jawabi, domin ba dama su tambayi dodo wanda yake tsaye wanda ba a sare ba ma balle karyayyu, kuma ya ce fasaluhu mu, domin ka san mutum in an karya kafarsa ko an karya hannunsa yana faɗi a ƙasa, in ka tambaye sai zai ba da amsa, wani ne ya karya mini kafa, wani ne ya karya mini hannu ko? To wanda yake lafiya ma ko an tambaye shi wai magana, balle wanda aka kakkarya suke zube. Farjau ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Sai suka sunkuyi da kai suka ce ai kai ma ka riga ka sani waɗannan ba sa magana, ya zaka ce mu tambaye su ba da labari, ai ka san ba sa magana.
قال أفتعبدون من دون لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال فتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. To ashe kun san ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani, ba sa karewa kansu komai. Kun riga kun san haka. Uffin lakum wa lima ta'budun min dunillah. Kun riga kun san haka, ba su da wani amfani. Allah wadai da ku, da ku da abin da Allah wadai da ku, tunda dai ba ku da hankali. Aw thumma nukizu ala ru'usihim laqad alimtum haula yantiqun. Qala afata'buduna min dunillah, ku bar Allah ku wata wani abun banza, ma la yanfa'ukum shay'an, ba ko kun bauta masa ba zai amfane ku da komai ba, wala yadurrukum, ba zai cuce ku da komai ba in kun ki bauta masa. Amma kun bar Allah kuna bauta abun banza. Uffin lakum, wato kalma ce mai muni na wulakantarwa da kazantarwa da ki, shi ne ake kiransa uff. Uffin lakum, Allah wadai da ku, Allah wadare da ku, wali ma ta'budu min dunillahi, da dodani da kuke bauta duk Allah wadai da ku. Afala ta me yasa ba ku da hankali ne? Mutum ya bautawa abin da ya sassaka da hannunsa.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. A wani wuri Annabi Ibrahim ya kawo abinci, ce ku ci mana, ku sha ruwa mana, ku ci abinci mana dodanni, ku sha ruwa mana. Ina ba sa ji ba sa gani, balle su ci abinci balle su sha ruwa. Qalu harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Dama in hujja ta kare sai karamar kare ko karamar ƙato. Faɗin faɗa in ta ƙare, in ka kura mutum to sai amfani da daga hamata kenan. To inda hujja ta ƙare sai duka. To duk mai amfani da duka da ba hujja sai ta ilimi ta ƙare, shi ne zai amfani da duka. Suka ce yanzu dai a bar magana bai jayayya duka, har ku kona Ibrahim kawai, ku kona Ibrahim, wasu alihatakum, ku taimaki waɗannan dodannin naku wanda ya sassare su, shi ku kona shi, shine maganin sa. Wasu alihatakum in kuntum fa'ilin, in dai kuna so ku taimaki dodannin ku, ku rama musu, to ku kona shi.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Shikenan sai aka yi shawara, aka tona rami, aka yi ta tara itace, wata guda ana tarawa, aka yi gini, bunyanan fa'alqu, qalubnu lahu bunyanan fa'alqu fil jahim. Sai suka gina wani gini, suka kewaye itacen, suna zubawa, suna zubawa, har itacen yayi tsawo. Bayan wata guda sai suka sa masa wuta, da wuta ta kama ridididididi har yadda ko tsuntsu ya biya ta kai sai ya mutu don yawan wutar. To sai suka sa shi a majajjawa, suka wurgi da shi, suka jefa cikin wutar. Qalu harriqu wansu wa kun kuntum fa'ilin. Sai suka yi jifa da shi cikin wannan wutar. Kaman su yi jifa da shi, sai mala'iku suna masa magana, suna cewa, musamman Jibrilu, kana da wata buƙata ce? Alaka hajatu ne ce, amma ilaika fala. Kana da wata buƙata ce? Ya ba da buƙata wajen ka. Yace a ai ba waje na ba, wajen Allah. Yace ilmuhu bi hali wa ni su'ali hasbi Allah ni malaki. Ba waje na ba, wajen Allah. Allah ya san abin da nake ciki, sai na roke shi. Allah ya san abin da nake ciki, sai na roke shi. Ai ya sani. To wannan duka halaye ne na wato wanda taraki sabon taraki. Amma idan mutum ya kai kamala, wato wannan hali shine mutawassidi akan halinsa na cewa haza rabbi, haza rabbi, haza rabbi ɗin nan. An wuce wurin, an dawo nan kenan yanzu cewa ai Allah yana gani na kuma ya san halin da nake ciki, sai na roke shi. Bari ka ji lokacin da ya zama dattijo abin da zai: Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وليتأ الدعاء يتأ الدعاء بايا أرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك وعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك haka dai ba dattijo mai kamala ya san haka din, kuma ya san addu'ar ma wani umurni ne na Allah, addu'ar ma wani umurni ne na Allah, bayyana zabawanka bawa. Saboda haka wannan wuri ya ce ai Allah ya riga sanar da nake ciki, sai na roke shi. Kamun nan sai Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zama bardan wa salaman, ki zama sanyin lafiya. Da an ce sanyi an yi shiru, da kankara sai ta kashe shi, wuta sai ta zama kankara ta kashe shi. Sai ka ce sanyin lafiya, sanyin kalau kalau, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-aktharin.
Wannan mu'jizozi ake ambatawa na annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tara dukkan annabawa da mu'jizozinsu duk gabaki ɗaya da shiryarsu, ya danka su hannun Annabi Muhammadu. Yace fa bihudahu muqtadi, dukkan annabawa na riga nan danka komai nasu a hannunka, komai nasu ya dawo hannunka. Sai ka duba ka ga mu'jizozinsu. Bari mu soma da annabin farko, annabi. Mu'jizarsa na kama da wannan: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa gabaki ɗayan su suna wa Annabi Muhammad salati. Ya kira mu ko mu'minai mu masa salati, mu masa taslimi. Kaga mu'jiza ta yi kama da kan Annabi Musa alaihi salam, wanda yake da sanda, in ya buga sai sandar wa wuri ya dare, kogi ya zama busasshen wuri, ko kuma in ya buga in ba ruwa ne ruwa ya fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rasa ruwa, mutum 500,000 da dabbobinsu aka rasa ruwa. Yace ba wanda yake da sauran ruwa a wani wuri? Kace akwai dan ruwa a butar wani, sai kawo babban daro aka aje, sai ya sa hannunsa, sai ya zo saboda yayi wa Allah ladabi, ya zuba ruwan akan hannunsa a cikin kwano, sai hannun ya tafi da ruwa, ya tafi da ruwa, sai da mutum 500,000 suka sha, suka shayar. To da fanfajar min husnata ashrata ainan ya yi daidai da wannan. Ai dama ruwa yana fitowa a dutse kowa ya sha gani, amma ruwa ya fito a yatsu dai kan ba wanda ya taba gani sai nan sallallahu alaihi wasallam. Kuma gadoji, ga gadoji nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an riga an yi su, irin na buga sanda din kan kogi ya zama busasshe, muna wuce kan gadoji kullum a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jirgin Annabi Nuhu, ga jirage nan, jirgin iskar Annabi Sulaimanu mai ɗaukar mutane guduwa sharun warawa sharun. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi an yi jirgin sama, an yi Concorde masu sauri fiye da wannan abin da ka faɗa. Kuma shi Annabi Sulaiman mutanensa ne kawai ake ɗauka cikin iskar tasa da yake tafiya guduwa sharun warawa sharun din. Amma mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin tun lokacin da aka aiko shi har tashin duniya zamaninsa ne, duk abin da ya bayyana sabo to daga mu'jizarsa abin ya fito. Kaga jirgin sama, kafiri ma sai ya kera jirgin saman kafirin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya samu ilimin sa ta wajen Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Mu an sanar da mu al-Qur'ani, su kuma an sanar da su wani bayani. Haka kuma wuta din, kullu ya naru kuni bardan wa salaman. In ka shiga cikin mota, hakika kana cikin wuta ne. In ka shiga jirgin sama, kana cikin wuta ne. In ka yi musu, za ga an kunna danja, za ga hayaki na fita, kana cikin wuta ne. Amma bardan wa salama, mota ga kana cikin wuta amma sanyi lafiya lau, in ka ga dama ka ƙara sanyin ma da AC, amma cikin wuta ne. Idan motar ta gasa ta yaya ne ake ai wuta ce ta mutu. Oho, ashe dama muna cikin wuta ne, ai wutar ce ta mutu. Oho, ashe dama cikin wuta muke. Sama da kai in ka taɓa wani abu sai ga wuta, bayan ka wuta, gaban ka wuta, hayaki yana fita, amma bardan wa salaman, hankalinka a kwance, kana cikin wuta hankalinka a kwance, irin mu'jizar Annabi Ibrahim alaihi salam. To shaydanun da aka horewa Annabi Sulaimanu, kullu banna'in wa ghawwatin wa akharin muqarranin fil sadi, mu kuma shaydanun da aka hore mana kenan, Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da Japan suna kera mana abubuwa iri-iri, abubuwan bukatunmu suke kera mana iri-iri. In mun tashi yin gadoji su za su zo su yi mana, in mun tashi yin gini mai tsada na masallatai su za su zo su yi mana. Su ne shaidanun da Allah ya hore mana. Kaga suna yawo a rana, bature ya ta digiri da yawa, amma daga shi sai gajeren wando, yana leka gindin ƙarfe, yana hada wannan da wancan, yana hada wannan, ya hada digiri da yawa amma yana leka ƙarfe, ya hada wannan da wancan, wai zai yi gada ko zai gyara wani abu. Shine shaidanin da Allah ya hore mana. Kamar yadda Allah ya hore wa Annabi Sulaiman shaidanu na aljannu, haka Allah ya hore wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam shaidanu na faru. Bayin mu ne wanda Allah ya hore mana. Wa sakkarna lahu riha tajri bi amrihi haythu asaba wa shayatin kullu banna'in wa ghawwatin. Ga iska nan ana amfani da ita wajen hanyoyin sama, wajen hanyoyin sadarwa, wajen zubawa a taya, wajen farfela, duk an hore mana iska kamar yadda aka hore wa shi Annabi Sulaiman alaihi salam. Kowace mu'jiza ka ambata sai ga Allah ya kawo ta. Idan mutum ya yi magana, to wannan abu da kake faɗa masu ban mamaki wanda kake cewa sun bayyana cikin al'ummar manzon Allah, da shi ne domin sa aka yi, me yasa abin bai bayyana a zamanin sa ba? Sai mu ce maka ai shi ne ya ce baya so. Ya ce ni ina so in rayu ina miskini, in mutu ina miskini, a tashe cikin yan uwana miskinai. Shi da yake ya matuƙar kusa ce da Allah, baya son a kambama shi, sai da Allah ne yake so. Ka duba kiran sallah, kiran sallah da yake ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ciki annabi ba ji ta bakin sa ba, sai dai Allah ya gaya muku cikin mafarki ba. A cikin mafarki aka tsinto kiran sallah, kar a ji wannan a bakin sa, wai da in yayi haka kawai ya kambama kansa kenan. To Allah baya son yayi masa abin da baya so.
Bayan an ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, kuma a ji baki sai na koya mutane ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar, sai ga kamar ya kamba makansa ne. Amma sai Allah ya nuna sahabbai guda biyu kiran sallah a mafarki, da Abdullahi bin Zaidin da Umar bin Khattabi. To manzo Allah sai ya tabbatar. To duk abin da yake na kamba ma shi baya so, kuma Allah baya so ya masa abin da baya so. Kamar dai mutum ne, masoyin babban mutum ya zo ya gaishe shi, ya ɗebo kuɗaɗe, je ranka ya mun gode wallahi mun zo gaisuwa ne, lokacin da wannan buƙatar ta taso ma zo kuma aiko, mun gode, mun gode, mun gode. Da ya juya ya tafi, sai aka yi ta cika abin a kayan yaransa masu bin sa, aka yi ta cika kayan wanda bai karɓa ba ne. In an tafi nawa ne kayan? Har tashin duniya ai mu yaran manzon Allah ne, mu yaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce. Duk abin da aka kawo na jin daɗi saboda shi aka kawo mana don a nuna annabin mu ya fi sauran annabawa. Idan waɗansu mutane ne suka yi nasarun, ai dama suna nan za su yi mana. Don ka ɗaura wayarin ba wuta a wani, don ka kunna zai kama? To ana dama nasarun suna nan sun yi ne. A yanzu akwai mu'jizar manzon Allah tana aiki, sai a shirya komai da komai ya haɗu da mu'jizar manzon Allah, sai a tura wani lebura ya je ya haɗa, sai abin ya haɗu. Dama abin yana shirye. Kuma ko an bar mu da Qur'ani da addinin mu kuma ya ishe mu, alhamdulillah. أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال قد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا جئتنا بالحق وأنت من اللاعبين. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا. Babban su nan shi ya aikata wannan. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Sai suka jefa shi a wuta. Wutar kuma sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, kuni ki zama bardan mai sanyi, wa salaman sanyin kuma na lafiya, ala Ibrahim akan Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuni bardan wa salaman.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. وأرادوا به كيدا, suna nufin sharri ne da Annabi Ibrahim, kai mugunta ke nufi da shi, wai su jefa shi a wuta, suna nufin zai halaka ne. Waja'alnahum, sai muka mai da su ne al-akhsarina, wanda suka fi kowa asara. Nan surar yawanci abubuwan da zai karantarwa ya fi rataya da maganar tashin kiyama, iktaraba linnasi hisabuhum. Saboda haka ba ce lasfalina kamar na wasafati ba, asfala safilina, wato lasfalina harkar duniya ce, amma aksarina, to aksarina ya koma ga lahira gaba ɗaya. Muka mai da su masu yawan asara a lahira.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
ونجيناه ولوطا من الأرض التي باركنا فيها للعالمين. Bayan wannan gwagwarmaya sai muka umurci Annabi Ibrahim ya yi ƙaura, sai ya ƙaura daga wajen inda yake din a ƙasar Babila, ya koma Sham, ya sauka Harran, ya tashi ya sauka Falasɗin, ya koma Misra. Daga Misra da aka yi gwagwarmaya za a ƙwace masa mace ɗin nan, abun bai yiwu ba, ya sake dawowa Falasɗin, aka ba shi kuyanga. To a nan ne ya samu aihuwan Sayyidina Ismail a nan a ƙasar Iraq din. Faradu bi kada jalan wa najjaynahu, muka tsiratar da shi, wa Lutan, fa amana lahu Lut, fa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim, wa amana Ishaq wa Yaqub. Sai annabi Lutu sai ya zama shi dan dan uwansa ne dama, dan dan uwansa ne dama, sai ya bi shi ya imani da shi, suka kaura tare. Da suka koma can ƙasar, shi Annabi Ibrahim ya zauna a Palestine, shi annabi Lutu ya zauna a Mutafika, aka naɗa shi annabci a wannan wurin da yake din.
ووهبنا
Ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ga ƙasa allati barakna fiha lil alamin, ƙasar da muka sa mata albarka saboda talikai, wato ƙasar Sham inda ake yaƙin nan na yanzu. To duk duniya ba inda aka taɓa yin rikici a duniya mai yawa kamar wannan gurin, kuma duk duniya ba inda yake da albarka kamar wannan wurin, domin duk yawancin annabawan duniya a wannan wurin aka yi su, yawancin su. To saboda zubar da jinin annabawan da aka yi ta yi a wurin ne, shi yasa wurin bai rabuwa kuma da bala'in yaƙi. To wannan yaƙi na ƙarshe, dalilin faruwansa na wajen Beirut ɗin nan, Larabawa ne suka yi shawara lokacin da mutanenmu suke yawan ciniki a Beirut. Larabawa suka yi shawara suka ce ya kamata mu ɗebo dukkan kuɗaɗenmu na ƙasar Turai mu dawo da su Beirut a yi kasuwar duniya a wurin. Sai suka yi wannan shawara, suka yanke za su ɗebo kuɗaɗensu na Europe da na America su dawo da su Beirut a yi kasuwar duniya a wurin. Maza sai aka kunna wannan yaƙin da ya ƙi ƙarewa har yanzu. To akwai yaƙi a gari, ina kasuwa? To shine dalili. To wurin baya rabuwa da wannan irin fitina kullum tunda aka kashe Annabi Yahaya da Zakariya.
Ila al-ardi allati, zuwa ƙasa mai albarka wanda muka sa mata albarkan, tana da itatuwa wanda babu irinsu a duniya, masu 'ya'ya masu kyau da abinci na gonaki da abubuwa iri-iri. Kuna ganin kullum idan mutane za su nemi, za su tambayi asirin noma, sai sun je Isra'il. To can ne ake da komai da komai na shuke-shuke da nome-nome fiye da ko ina a duniya, wannan ƙasar inda Annabi Ibrahim ya zauna din. Wato abin da yasa su Isra'il din suka ƙwace wannan wurin, wai ai kasan kakansu ne Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim baban Annabi Isma'il wanda shine Isra'il. Ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. To da ya kaure koma can ya tafi, sai Allah ya masa ilhaman ya roƙi Allah, ya roƙi Allah samun aihuwa. Gashi ya tsufa shekara fiye da 100 ba shi da ɗa, ya roƙi Allah, Allah ya ba shi aihuwa mana. Sai na roƙon Allah ya ce rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. To ita kuyangar da aka baiwa Sarra uwar gidansa, a lokacin da suka je Misra akwai sarki azzalimi, duk mata kyawawa in ya ji labari sai an kamo an kawo masa. To da aka masa Sarra, to sai hannunsa ya lalace, hannayen suka lalace, kafafunsa suka lalace. Kuma Allah ya buɗe wa Annabi Ibrahim duk inda yake yana ganin matar duk inda take, ba za ta ɓoye ba don kar ya yi tsammanin ko wani abu ya same ta. Yana ganin ta aka mai da kamar fiye da kalau, fiye da gilas, yana ganin duk inda ta je. Ya ga dai shi wannan ya lalace komai nasa, ce hazihi jinniyatun akhrijuha, wannan aljana ce ku fitar da ita, wannan aljana ce ku fitar da ita, ku fitar da ita, a ɗauko bai wannan a bata maza maza ta bar wannan wuri. Sai aka ɗauko Hajara aka ba Sarra. Da suka koma Falasɗin suka zauna, suka koma, sai ita uwar gida Sarra sai ta ba da shawara, ta ce mai gida mun zo mu aihuwa, na baka wannan koyan gatawa da aka bani a Misra, kai sadaka da ita ko Allah zai ba mu aihuwa. Allah da ikonsa kwa da sai na Ibrahim ya sadaka da ita baiwa, sai ta haifi sai na Isma'il. Sai na Isma'il ta haifa. Da ta haifi sai na Isma'il, sha'aninka da dattijo wanda bai aihu ba. To sai hankalinsa ya koma yana son ɗan, yana son uwar ɗan. Uwar gida sai ta kamar ta yi wa kanta ne abin da bai zai dame ta, ta rasa inda za ta sa kanta, ta ce ta ba za ta iya zama da bai wannan ba, sai a sai da ita ba za ta zauna da bai wannan ba. To yau abu ya zama biyu wa sai na Ibrahim. Wannan uwar gida yar uwarsa ce, yar baffansa, duk gwagwarmaya na wahalar duniya tare suka sha har aka iso inda ake yanzu. Ita ko wannan baiwa mai ɗa yau ba ta ko a duniya sai Annabi Ibrahim. Ya Annabi Ibrahim zai yi? Ita ko ta ce ba ta son ganin ta, sai da sai da za a yi. To sai Allah warware masa, sai ya ɗauke ta ya kai ta can inda za a gina masa Ka'aba, ya ajiye ta da ita da ɗanta. Ya ɗauke ta da guzuri da abinci da ruwa, ya kai ta ya ajiye ta a daji, ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Ya ajiye ta a wurin da guzurin ta ba kowa, daji ne kurum sai duwatsu sai kwaruruka. Ya ajiye ta zai koma, sai ta ce yanzu nan za ka bar mu ba kowa daga mu sai daji? Ya ce eh, Allah ne ce kai, ya ce Allah ne. Shikenan na yadda, tun da Allah ne, inna Allah la yudayyu ahlahu, Allah ba zai tozartar da mutanensa ba. Shikenan tun da kace Allah ne na yadda. Shikenan ya tafi ya koma wajen uwar gida can ƙasar Iraq din. To yana zaune a can, abinci ya ƙare, ruwan sha ya ƙare, ta rasa inda za ta shiga. Sai da yana motsi yana birgima, babu abinci ba ruwa. Sai ta tashi ta ruga a guje sai gabashin kudu, ta hango dutse, ta ce in na hau dutsen nan watakila zan ji motsin wani mutum, ko mai kiwo ko mai neman magani ko maharbi ko mai yawon daji ko matafiyi, ko Allah zai sa yana da sauran ruwa in karɓa so in bai waɗannan kada ya halaka. Ta je ta hau Safa, ta sa kunne, ta sa kunne, ba ta ji komi ba. Sai da ruga ta arewa, ta hango wani dutsen can arewa shine Marwa. Tana gudu ta je ta hau dutsen, ta sa kunne, ta sa ido, ba ta ji motsin kowa ba. Ta daɗe ba motsin kowa, ta ce bari in koma can kowa ko wani lamari ya sake. Tana wannan yawo dai sai da ta tsaya sau huɗu akan Safa, ta tsaya sau huɗu akan Marwa. Sai ta dangana wa Allah, ta ce zukan dai kuma sai abin da Allah ya yi. Dama ta riga ta yarda da ikon Allah. Ta dawo sai ta daddada ƙarƙashin sawunsa, Allah ya fitar da ruwan Zamzam. Wannan shine ruwan Zamzam, yana maganin yunwa, yana maganin kishirwa. Sai tsuntsaye suna zuwa suna sha, sai mutane suka hango tsuntsayen da in an gansu a wuri akwai ruwa, to sai fatake suka mai da wurin zango. In an taso daga Sham, in an taso daga Habasha, in an taso daga Yaman, sai ai zango a wurin tunda an samu ruwa. To in an zo neman ruwan sai ta ce tukun na farko da suka ganta suka ce hazi insiyatu am jinniya, ke ɗin nan mutum ce ko aljana? Ce wallahi ni mutum ce. To in ke mutum ce muna son ki ba mu ruwan nan mu yi amfani da shi, ruwan nan naki. Ta ce eh to zan ba ku amfani da shi, ni ma ku bani amfani. To haka ana yin haka, ana yin haka, har waɗansu Kabilun Laraba Jurhuma suka kaurato mutane Yaman, suka zo suka zauna da ita, suka yi gari. To shine asalin garin Makka. To tsakanin Annabi Isma'il da Annabi Ishaq shekara 13. Sai lokacin da za a halakar da mutanen Lutu ne, bakin da suka zo gidan Annabi Ibrahim, ya kawo musu, ya yanka musu bijimin nan da ake faɗa mana kullum dai, ya miƙa musu da bijimi da naman bijimi da masa, suna kallon juna ba mai sa hannunsa. Falamma ra'a aydihum la tasli nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin Lut. To sai ya ji tsoro, ce shin mutane bakin na kowa mutane ba ne ne? Yace eh haka ne, amma kar ka ji tsoro, kai mun zo maka albishir muka kawo maka, amma wajen inda za mu wuce garin Annabi Lutu, to wannan kam halakar da garin za mu je mu yi. Kace a inna fiha Lutan, garin akwai Lutu ba a ciki. Inna fiha qalu nahnu a'lamu man fiha lanajjannahu wa ahlihi, ai mun fi ka sanin Lutu yana garin da shi da mutane duk za mu tsayar da su. Sai matarsa ta ji labari, ta ce alhamdulillah, fa dhahikat fa basharna bi Ishaq. Sai murna, kai za a halakar da kafiran Lutu yau, na ji daɗi, na ji daɗi, tai murna, tai dariya. Lokacin take musu hidima sai aka ce mata albishir, ke ma mun miki albishir za ki aifi ɗa namiji, dan naki ma zai aifi ɗa sunansa Yaqubu. Sai ta ya wailate, ya wailate, a tace yaya zan aihu, ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Tsofe tsofe da ya ce zan aihu, miji na tsofe tsofe da ya ce za mu aihu, sai karki yi mamakin ikon Allah. To sai ta aishi sai na Ishaq tsakaninsa da Isma'il shekara 13, kamar yadda zai zo nan gaba insha Allah. Wa abna Ishaq wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Da ya kaure ko matan sai muka bashi abin da yake nema na jin daɗin duniya kamun lahira. Wa atina ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Muka bashi Annabi Isma'ila, muka bashi Annabi Ishaqa nafila ƙari akan, muka bashi jika ƙari akan ƴaƴa, jika ya zama ƙari akan ƴaƴa. Wa kullan ja'alna salihin. Kuma da Ibrahimu da Isma'ilu da Ishaqan da Yaqubu, dukkan waɗannan suna daga cikin manyan bayin musalihai. Shi Annabi Yaqubu shi kadai ma ya aifi ƴaƴa guda 12 annabawa, Yusuf yana cikin su.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. وأن متاني mun mai da su shugabanni, shugabanni. Wajalna a'immatan yahduna, suna shiryar da bayin Allah, in ji Allah, yahduna bi amrina, suna shiryar da bayin Allah cikin umurninmu. Wato dukkan su annabawa ne masu shiryar da bayin Allah cikin umurnin Allah. Ya wa auhayna ilayhim fi'l khairati, mun musu umurni da aikata ayyukan alheri, yadda ka ji annabawa ƴan uwanka suna faɗin nan, to mun musu umurnin aikata aikin alheri, wa iqamas salati, mun musu umurnin tsaye da sallah, wa ita zakati, mun musu umurnin ba da zakka, wa kanu lana abidina, kuma dukkan su masu yi mana ibada ne. Ana gaya wa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam halayen annabawa, ana gaya mana halayen annabawa, domin Annabi kam sallallahu alaihi wasallam duk mai aikata aikin alheri kowane annabi ne daga cikin annabawa, dukkan su gabaki da ya fi su, domin Allah ya masa kirarin da bai taɓa wani ba, wa innaka la ala khuluqin azim. Kai ɗin nan akwai amma da halin girma kake, amma kai inda halin girma kake, to duk abin da ake kiransa alheri to halin girma ya tara shi, duk abin da ake kiransa sharri yana nesa girma. Wa innaka la ala khuluqin azim. To bayan an yi wannan ne sai kaji Ubangiji ya kira mu gaba, ulaka yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Duk annabawa na suna gaggawan aikata aikin alheri, wa yad'una suna addu'a, suna roƙon mu, in sun ji tsoro wajen mu za su koma su roƙe mu mu yaye, in sun ji kwaɗayin wani abu wajen mu za su koma su roƙe mu mu ba su. Wa kanu lana khashi'ina, kullum ko suna cikin jin tsoron mu. To.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. ولوطا ka ambaci labarin Annabi Ludu, ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahimu ɗin, almajirinsa wanda ya fara yin imani da shi. Ka ambaci labarinsa, atayna hukman wa ilman, shi ma annabin mu ne, manzon mu ne, mun bashi ilimi, mun bashi manzanci.
Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'itha. Lokacin da halakarwa ta zo ta halakar da mutanen Annabi Ludu, to mun tseratar da Annabi Ludu da mutanensa daga waɗannan mutane masu aikata aikin liwaɗi, masu aikata mugun aiki. Innahum kanu qauma, amma mutanen Annabi Ludu ko mutanen banza, amma akwai mutanen banza. To mai musulunta ta fasikin, masu kin bin hanyar Allah. Kaga waɗansu Allah ya musu kirari qauman salihin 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 lana abidin lana khashiin, waɗansu suka ce qauma sau'in, miyagu miyagu, masu mugun aiki. To ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Ashhadu anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu.
Ashhadu anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu.
Abin da kika faɗa, translation na wannan larabci, kin ce tun daga zuciyarki har bakin kin yarda Allah shi kadai ne, ba shi da farko ba shi da ƙarshe, shine ubangijin mu, shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi ruwa, yayi komai, yayi komai. Kuma shine ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawansa ne, manzonsa ne. Kuma shine ya aiko Annabi Isa alaihi salam kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsakanin su akwai shekara fiye da 500. Kuma shi ma annabi ne, manzo ne, Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shi wani abun mamaki ne aka yi a wurin, an yi masa masa uba ba, kamar yadda aka yi wa Hawwa'u matar Annabi Adam, aka yi mata ba yi mata uwa ba, haka shi Annabi Isa ba yi masa uba ba. Annabi Adam ko ba yi masa uwar ba, ba yi masa uban ba. Mu kuma sauran mutane muke da uwa, muke da uba. Amma yadda Allah ya jefa ruhu a cikin Maryamu ta haifi Annabi Isa, mu ma
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.